Barka da shigowa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake kira da sarki a masana'antar, wato Ali Nuhu Muhammad, ya bayyana dalilinsa ƙarara da ya sanya ya daina yi wa mata kiss a cikin fina-finan Nollywood. Ba al'adar musulmi ba ce, kuma haramun ne mutum ya rinka sumbatan matar da ba tashi ba ko kuma jinsin da ba nashi ba. Abin da ya sa na daina sumbatar mata a fina-finan Nollywood ya jawo abubuwa da dama a cikin harkar industry, musamman a cikin ɓangaren Hausa Kannywood. Duba da yadda wasu ba sa iya bambance Nollywood da kuma Hausa Kannywood, shi ya sanya wasu suke ta cece kuce tsakanin irin abubuwan da suka saba gani a bisa al'adar da ta saba tsakanin Kannywood da Nollywood. Kiss da kuma sumbatan mace da runguma mace a cikin shirin Nollywood ba wani abu bane da ya karya doka, duba da yadda musulunci ne ya gindaya wasu sharuɗa, kuma hakan da ya sanya ni musulmi ne ya sanya dole na haƙura da wannan shirye-shiryen na Nollywood. Sarki a Kannywood wato Ali Nuhu, wanda ya jagoranci sarauta fiye da shekara 5 a masana'antar, ya ƙara bayyana wa manema labarai cewa duba da yadda mutane sukan mun mummunar fassara saboda irin shirye-shiryen da nake yi na Nollywood, ya sanya na haƙura da harkar Nollywood. A baya na san na yi kuskure wanda ya sanya na rungumi wata ko kuma na sumbaci wata a cikin wani tsohon shiri wanda na yi nadama aikata wannan shiri. Ali Nuhu Muhammad dai kamar yadda ya bayyana wa manema labarai cewa wayannan abubuwa da suka faru a baya ba za su sake faruwa a yanzu ba da yardar Allah. Na fi baiwa harkar Kannywood ɗina muhimmanci fiye da harkar Nollywood, saboda harkar Nollywood dole in za ka yi sim 5 sai an haɗa ka da sim wanda ya shafi addininka. Daga ƙarshe fitaccen jarumin kuma sarki a masana'antar Kannywood wato Ali Nuhu Muhammad ya ƙara kira ga al'umma da su taya mu da addu'a domin rabuwa da wannan cuta da ta addabi duniya da kuma Najeriya, wato cutar coronavirus. Sannan kuma ya ƙara kira ga waɗanda suke da wannan cuta da su rinka kwantar da hankalinsu, akwai magani kala-kala wanda yake magance wannan cuta. Sannan kuma ya roƙi waɗanda suke da wannan cuta da su rinka killace kansu, duba da yadda wannan cuta tana iya yaɗuwa a kowace rana. To ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Hausa TV, tashar al'umma. Muna godiya.